Bismillahirrahmanirrahim. Kalbin babi na 40. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Wanka ta cikin nutsuwa ta fito tana fidda wani irin ƙamshin da ya gauraye ɗakin mai sanyi. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Har izuwa lokacin Annina ɗakin ta fiddo mata da kayan sawa. Na wani black apple liquid lace mai adon dark purple a jikinsa mai tsadar gaske. Bai da hayaniya ko kaɗan. Ɗinkin habbubu ne da straight skirt. Zauna ce ta fara shiryawa, fuskarta ba kamar farko ba, daidai gwargwado ta sake ta dawo jannat ɗinta. Duk da zuciyarta sam babu walwala. Shiryawa ta ba tare da make-up ba. Sai eyeliner kawai da lip gloss kaɗan shi ma da ba a ganinsa. Amma kuma ta wani irin nutsatsen kyau saboda skin ɗinta da ke glowing sosai saboda gyara da hutun da ta taso a jikinsa. Simple English gold sarƙa da earring ta saka da zobe. Daman akwai English gold zoben da yake hannunta ko da yaushe. Sai ta ƙara ɗaya sai suka zama biyu. Bata iya ɗaura ɗankwali ba, don haka Anni ce ta taya ta cikin ɗaurawar. Bata iya ɗaura ɗankwali ba, don haka Anni ce ta taya ta ɗaurawar cikin sauƙi mara hayaniya. Ƙamshinta kaɗai ya sake saka Anni farin ciki yake yi idan ta tuna daga ƙarshe dai ta zama family da Aziz Lumba. Wanda hakan shine burinta, shi yasa take jin kamar ta fi kowa farin ciki da wannan auren. Saboda bata taɓa hangowa kanta talauci tafa ko kaɗan ba, jin daɗi da hutu kawai take hangowa. Hannu Janna ta miƙa za ta ɗauki wayarta, Anni ta maza maza ta ce mata, "Karki damu da kunna wayarki. An riga da an ɗaura auren ki tun kusan minti 40 da suka wuce ko kuma awa 1 ma. Kin tashi daga Janna Zat, kin koma Janna Limbas." Ɗago idanuwanta ta yi cikin sauri ta kalli Anni wadda bata san me ta faɗa ba garin sauri. Waita da ta kunna ce kira ya shigo, wanda kamar ana jiranta ta kunna wayar ne. Sweet Falak Aziz shine sunan da ta gani akan wayar. Da haka ta sauke ajiyar zuciya mai sanyi tana ƙoƙarin ɗauka. Mahir ya shigo ɗakin yana kallon ta cike da farin cikin ganin ta yi kyau sosai. Kana ta fito a amaryarta mai tsananin cikakken gata. Hannu ya miƙa mata yana ƙarasowa gurinta ya ce mata, "Congratulations, my darling. Kin zama mace a yau, aure igiya uku ne a kanki. Congratulations, my baby." Rungume su ta, idanuwanta na cikowa da hawaye. Sai dai kafin su sauka Salim shi ma ya shigo ɗakin ya ware mata hannu yana ce mata, "My love, ta zama matar aure. Allah ya saka wa aurenki albarka ya baki farin ciki mai ɗaurewa. Za ki rayuwar kwanciyar hankali da farin ciki sosai a halin Lumba. Yana cikin best mutanen da na sani." Gangarowa hawayen da suke tana ƙanƙame sa shi da Mahir a lokaci ɗaya. Saboda har lokacin ji take kunnuwanta na ji mata sunan Aziz a matsayin wanda suke ambatar mata mijinta. Kuma kunyar tambaya take yi. Saboda kada ya zamana tana tambayar wani da auren wani a kanta. Don haka ta zaɓi yin shiru tana barwa kunnuwanta abin da suke jiyewa kansu. Kamo hannun da Mahir suka fice, Salim kuwa gurin Mimi da ta ki fitowa ya nufa. Har lokacin bacci yake yi. Taɓa ce ya duba lafiyarta ya ga lafiya ƙalau, baccin da take yi. Sai kawai ya ƙyale ta saboda ya fahimci dole an bata wani magani ne saboda ta samu nutsuwa. Daga shock ɗin da ta shiga jiya na tension ɗin da aka ce ta shiga. Anni kuwa ita ma cikin nata adon na alfahari ta biyo ta bi bayan Salim zuwa gurin baƙin da ke ta tambayar Mami. Nan ta ce musu ba ta jin daɗi sosai, an samu ta kwanta tana ɗan bacci ne. Suna ƙoƙarin shiga falon hancin ta ya shaƙo mata ƙamshin da ya saka ta ɗago kanta da idanuwanta a hankali ta kalli ƙofar, gabanta na faɗuwa. Ji ta ƙafafuwanta na neman sanyi, don haka ta ɗan dakata tana kallon Mahir. Jowa ya kalle ta duk sai ji ta basa tausayi mai tsanani. Dan soyayya ba ta musu adalcin da ta wajen ɗinsu mummunan kamun da ta koma kalar tausayi ba. Saboda ganin kamar wanda take tsananin so baya mata irin wannan son. Janyo ta kusa da shi sosai Mahir yana kama hannunta ɗaya ya riƙe cikin kulawa da tsananin ƙauna da take bayyana suka shiga cikin falon. Kanta a ƙasa yake.
Amma a hankali ta ɗan rufe idanuwanta saboda ƙamshinsa da ya gauraye falon. Duk da dai akwai nasu Mahir da Dad har ma da nasu Alhaji Sa'ad, duk masu tsada ne. Amma ƙamshin nasa ya fita daban. Tana jin sa a cikin numfashin da take shaƙa, yana isa zuciyarta, yana karya dukkanin kuzarinta. Kasa ɗagowa ta saboda sanin tabbacin yana falon. Don haka Mimi kawai ta ji tana buƙata a kusa da ita a wannan lokacin. Saboda ta rungume ta samu nutsuwa daga uwa da ƙarfin gwiwa. Bata ƙarasa isowa tsakiyar falon ba. Ammar da ya farka cikin wani irin tsananin nauyi da ciwon kai yana saukowa daga gadonsa. Da ƙyar ya iya duba time, bai san lokacin da jiri ya ɗebe su ya fito zuciyarsa na maiman faso ƙirjinsa ba. Saboda tsananin harbawar da take ba daidai ba. Yana ji tamkar zai rasa numfashinsa ne. Ɗaki Mimi ya niyyar nufa ya fasa ganin akwai baƙi a gidan. Don haka kai tsaye nufi falon Daddy, yana isa Janna da Mahir na shigewa. Da sauri ya ƙaraso, idanuwansa akan Janna, baya ganin komai da kowa sai ita. Mahir na ganin yadda Daddy ke kallon bayansu ya saka ya juya a hankali cikin baya. Mahir ganin yadda Daddy ke kallon bayansu ya saka ya juya a hankali cikin basarwa ya kalli bayan. Idanuwansa ne suka sauka akan Ammar da yake sako kai falon a mummunan yanayi. Sai da yake kusa da ƙofar shigowar, kallo ɗaya wa Ammar ya juya a hankali ya kalli ubangidansa. Wanda yake zaune a kujerar hankalinsa kwance na fidda wani irin kwarjini. Daga Janna ɗin da ta shigo har Ammar ɗin da ke shigowa, ko inda suke bai kalla ba. Duk da babu wanda bai san da zuwansa a gurin a cikinsu ba. Saboda ita ya san shigowar ta gurin. Aziz ɗin ma kallo ɗaya wa Dizar da Mahir ya fahimci Ammar suke kallo a ƙofa saboda yanayinsu ya nuna. Said akwai abin da ko Aziz bai kalla ba bare magana, ya gane umarninsa ko abin da yake nufi. Ko kuma abin da ya kamata ya yi. Don haka miƙewa ya kawai. Gadan-gadan Ammar ya nufi Janna wadda bata san da shi ba, tana ƙoƙarin buɗe baki ta gaida su Baba Alhassan. Ƙafafuwansa da hannuwansa har rawa suke yi. Ganin rigunan shaddoji masu shegiyar tsada da huluna masu tsadar su ma suna ɗaukar ido a jikin kowa. Jiya sun kashe masa idanuwa saboda masifar da yake ji tana kunnawa a ƙirjinsa da cikin kansa. Janna ɗin yake ƙoƙarin kamowa jikinsa tukuna ya magana. Saboda ya fi son duk abin da zai faɗa ko ya tambaya ya zamana tana hannunsa already. Saboda kada a raba sa da ita. Don a yau yake son a ɗaura musu auren kamar yadda aka tsara ba ɗagawa. A yau yake son mallakarta. A yau yake son mallakarta. A yau yake son maida ta cikakkiyar macensa ta yadda babu wanda zai iya raba shi da ita ko magana bare ma a wani aikin. Yanda ya tunkaro ta kai tsayen zai kamo ta, sai da ya sha gabansa a hankali cikin nutsuwa tare da kallonsa da idanuwansa. Waɗanda suke nunawa zai iya rasa ransa da hannunsa har lahira idan har suka sauka akan Janna ɗin. Su Baba Alhassan kallon ƙofar da Ammar ɗin yake shigowa suke cikin mamaki. Dad Mahir ya kalla cikin mamaki da tashin hankali. Alamar handling ɗin Ammar ɗin ya masa ba tare da baƙin sun gane ba. Ammar cikin tsananin zafin gaske da yawon da ya ji kamar tsuntsaye na yi masa cikin kai ya kalli sai zai cire daga gabansa ya wuce ya ce, "Ka san me kake yi?" A lokacin Janna ta jiyo da sauri jin Ammar, tana ganin sa cike da mamaki take kallon yanayinsa. Ta ɗaga ƙafa za ta nufe sa, sai ya juya ya kalle ta cikin nutsuwa da ba ta girmamawa da hannu. Kana ya nuna mata hanya yana matsawa gefe da natsatsiyar murya mai sauti ya ce mata, "Please, Mrs. Lumba." Hanya da inda yake nunawar cike da girmamawa ta kalla da sauri, hannuwanta na ɗan rawa cike da mamaki da tsoro. Sai a lokacin ta iya ɗago ido ta kalle su yana zaune. Dukkansu ba su ishe shi kallo ba, waya sai ya ɗauka wadda Falak ta kira sa. Cike da kwanciyar hankali da nutsuwa ya ɗauka ya ɗora a kunnensa yana buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Yes, Falak Aziz." Abin da Falak ta faɗa kai tsaye a cikin wayar da wani irin farin ciki ya saka sai a lokacin ya saukar da fararen idanuwansa a kanta. Ita ma shi ɗin ta kalla tana neman zarewa. Ga Sayid bakin rai bakin fama ya hana ta wucewa zuwa ga Ammar, wanda ya fara wani irin vibrating yana kuka. Mahir ne saurin isa ga Ammar ɗin ya ja su da ƙarfi, cikin ƙiftawar ido suka fice. Ammar ɗin na son ƙwacewa yana son magana.
Ammar harshensa ji yake kamar ya karye saboda bugawar da zuciyarsa ke ƙoƙarin yi. Sai cikin fuskewa ya rufe ƙofar falon ya ja ya tsaya ko da Ammar ɗin zai dawo. Dan da alama yana ƙoƙarin zarewa ne. Don haka yana taɓa abin da ba nasa ba zai zarar da shi ne a cikin gidansu ya tafi ya bar musu sabon naƙasasshen Ammar. Tsit falon ya yi, kowa ya kasa cewa komai saboda yanayin da aka samu ɗin. Sai da Dadi Mahmud ya fuske ya kalli Janna cike da kulawa ya ce mata, "Janna, ki gaida iyayen Lumba, ga su nan." Bakin da rawa yake yi sosai ta buɗe sa ba tare da ta iya kallon su ba ta gaishe su. Tunaninta duk ya rikice, ta daina gane komai, so take kawai ta fita ta je gurin Ammar. Amsawa su Baba Alhassan suka cike da kulawa suna mata addu'a da saka albarka. Aziz take son gaidawa shi ma, amma kuma ta kasa sake kallon inda yake. Don haka jiki a sanye ta juya ta bar falon. Dad ɗin ya bi ta da kallo cike da tsananin ƙauna da kulawa. Mahir koko da ya fita da Ammar ɗin, daman Anni ta ga wucewarsa, da sauri ta yo falon sai ga Mahir ya taho da shi. Don haka ba ta wata wata ba ta sake saka sabaccin da zai masa illa, amma ba ta damu ba. Kallonta Mahir ya zai yi magana saboda baya son wani abu ya samu Ammar, ta dakatar da shi da cewa, "Babu abin da zai same sa, a hankali nake masa komai. Saboda kansa ba zai iya ɗaukar wannan tashin hankalin da yake saka kansa a ciki ba. So yana da buƙatar hakan don ya karɓi lamarin a hankali." Ajiyar zuciya ya sauke yana mata kallon, "Kin tabbata?" Gyaɗa kai tai tana kama hannunsa suka fice bayan ya gyara wa Ammar ɗin kwanciya da rufa. Suna fitowa ɗakin, Janna na isowa da sauri tana cewa, "Ina Ammar ɗin? Me ya same sa? Yaya na gansa haka? Me yake faruwa ne?" Ƙoƙarin faɗawa ɗakin take Anni ta riƙo ta tana cewa, "Auren Aziz Lumba da yake kanki ne yake faruwa. Ki kula saboda yanzu ke ɗin matar wani ce, wani ma Abdulaziz Lumba ake magana." Dakatawa Janna ta yi tare da juyowa ga baki ɗaya tana kallon bakin Anni. Kafin ta dawo da kallonta kan Mahir ta ce masa, "Me yake faruwa? An ce an ɗaura auren. To waye aka ɗaura auren da shi? Ni ban gane ba. Mai Ammar ko kuwa wani daban?" Riƙo ta Mahir ya tare da ƙoƙarin kwantar mata da hankalin da ya ga yana neman tashi saboda tsoro da firgici ya ce, "Kwantar da hankalinki my love, kin ji? Da Aziz Lumba aka ɗaura miki aure saboda samarwa da zuciyarki abin da take so. Ba za mu taɓa iya hana ki abin da zuciyarki take so ba ko ma menene." Rawa hannuwan da suka fara yi a rikice ta ɗago ta ce masa, "No, no, no. Ammar nake son aura, ba sai abin da zuciya nake so ba. Lumba bai taɓa so na ba, Ammar ne yake so na. Me yasa za ku raba ni da Ammar? Ammar cannot take it, zai zare. Zai haukace, zai iya zama komai akan hakan, zai iya komai akan hakan." Anni ce ta katse ta cike da takaicin zancikan nata, ta kalle ta ta ce mata, "Kin san shi Lumban wane ne akan haukar da zarewar? Idan hauka Ammar zai yi, to ni ban ga alamar akwai rashin haukan a tattare da Lumba ɗinki ba. Ki daina ganin sa kamar baya ji ko baya gani. Ki ma ajiye Lumban, kin ga Sayid? Kin san komai zai iya yi akan Lumba ko? Ina ga ba zai iya ɗaukar ran Ammar akan Lumba ɗin ba?" Wani irin kallo Mahir yayi wa Anni yana cewa, "Me yake faɗa? Stop, ki daina tsorata ta. Kina ɗaga mata hankali ne. Kannatu you see tana cikin damuwa da firgici." Janyo Janna ɗin yake ƙoƙarin yi tana ƙwacewa tana son shiga ɗakin Ammar. Wanda a daidai lokacin ne Mami ta taso ta iso gurin, jikinta babu wani ƙarfi. Da gudu Janna ta yi gurin mamin ta rungume tana fasa wani kuka mai sanyi tana cewa, "Mimi, Ammar ba zai iya ɗaukar wannan hukuncin ba. Ina son a warware auren nan, don Allah a ɗaura min da Ammar." Mimi wasu hawaye ne masu raɗaɗi suka gangaro mata. Dan daman ko da ta fito ta fahimci tabbas an ɗaura auren yau. Amma kuma bata ɗauka za su iya ɗaura wani auren Janna ba Ammar ba. Rungume Janna ɗin ta ba tare da ta iya cewa komai ba saboda ciwon da take ji yana cika zuciyarta da ɓacin rai mai tsananin gaske. Ɗakin Ammar ɗin Mimi ta ja Janna suka shige ba tare da ta cewa Anni da Mahir komai ba suka rufe ƙofa.
Kallo ɗaya Mimi ta yi wa Ammar, zuciyarta ta karye, ta share hawayenta tana zaunawa gefensa. Janna ma gefensa ta zauna tana ambatar sunansa, Mami ta hana ta taɓa sa da hannuwanta. Kuka Janna ɗin ta fasa wanda ta rasa na menene. Kuka Janna ɗin ta fasa wanda ta rasa na menene. Amma dai ta san tsananin tausayin Ammar ba zai taɓa barinta ba har abada. Da kuma ƙaunar da suka taso a cikinta ta kusanci da shaƙuwa. Anni da Mahir ma ba su samu cewa komai ba. Saboda ganin Mimi ta ɗaura fuska sosai suka juya suka bar gurin zuciyar Anni fes. A can falo kuwa sun fito sun bar Zadins ɗin isuwa gida. Wanda Falak ta matsi daɗinta ya dawo yau saboda ita ce ta yi taya sa shirin ɗaurin aurensa, ta raka sa har mota. Tana jin kamar ta hana sa zuwa gurin ɗaurin auren ya wuce ya ɗauko mata Janna ɗin kawai. Suna isowa Falak ta fito da gudu, Firdaus ta saurin riƙe ta tana hana ta gudun. Saboda kada matsala ta biyo bayan gudun. Yana fitowa motar da sauri ta ƙarasa gurinsa ta faɗa jikinsa tana cewa, "Best Daddy ya zama nawa ni da Jan." Dariyar zancenta Baba Alhassan yayi yana cewa, "Wannan baturiyar ba ta da Hausa ko kaɗan sai iya yi da surutu." Said ma dariyar zancen nata yake yana cewa, "A'a, ɗaya a cikin ku dai zai ɗauke sa." Sake ƙanƙame daɗin nata tai tana cewa, "No, tun farko har ƙarshe nawa ne ni kaɗai. Yanzu ne dai na yadda ya zama namu mu biyu ni da Mai Janna. Sai kuma babies biyu da nake son ta haifa mana sun isa, bana son na bawa dadina da yawa." Kallanta Aziz ɗin yadda idanuwansa yana mamakin yadda har yanzu ta kasa wayo duk da girmanta. Sai da tsokanar ta zai sake yi, Aziz ya kalle su sai ya fasa faɗar abin da zai faɗa, yana dariya ya ce mata, "Sis muke so." Da wani irin tsalle ta kalle su tana dawowa da kallonta kan dadinta za ta yi magana ya girgiza mata kai a hankali. Alamar ba haka ba ne. Kafin ya kalli Said ɗin yana cewa, "Za ka rikita min ita ko?" Dariya sosai Said ya saki yana shigewa falon yana cewa, "Ba ruwana, a bakin mama da ji." Kuma ashe da gaskiyar mama wata a gidan nan ba ta da wayo sam. Sunan mama ce ta faɗi hakan, kallonsa ta yi da sauri saboda ta san baya wuce umarnin mama. Daidai suna shiga falon ta ce masa, "Daddy."
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa, ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu, ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki. To wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji. To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba. Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗi ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan Flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da Flosha. Shi Flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan Flosha ɗin.
Domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun maganina har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199, ko kuma 07068558096, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.